يهيج أشواقي هلال ربيعه ربيع المزون الواكفات دواليه. ينكئ قرحا كان من قبل داميا ولملا وشمنا فيه برك المرابيه. إلا لا لا إله إلا نبي عظيم الخلق مفتاح غيب من له الأمر أو للخلق كل المفاتيح. إلا لا لا إله إلا تحلى عن الإيمان من ليس صادقا، تحلى عن الإيمان من ليس صادقا على حبه من كل غاد ورائه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. شيخ إبراهيم إنياس وسعادة الأنام. Shigowansa Nigeria babban alkhairi ne, shigowansa Afirka babban alkhairi ne, shigowansa duniya babban alkhairi ne. Wani malami ne mai kwatobara, wai shi Birnin Kudu. Kai, Allah ka raba mu da sharrin Birnin Kudu. Wannan malamin tafa ya mutu 1975. Wani sarki ne fa suka hadu da shi, ya ɗauko mana shi zuwa Nigeria. Daga nan aka gamu da wannan bala'in. Shi yana cewa fahal absarat ainaka misli ya sa'iran suluki wa jazbi wal ulumu fuyudu. Shasa Allah ce wa amma bi ni'imati rabbika. Saboda sinannu su gane kai waye. Shasa Shehu Ibrahim ya ce fahal absarat ainaka, kai Birnin Kudu, idanuwanka sun taba gani mutum irin Shehu Ibrahim? A bari mu tambaye shi. Kama kawai zai ce ba. Fahal absarat ainaka misliya sa'iran, shin idanuwanka ta taba gani mutum irina? Ya taba gani? Billahi ne bai taba gani ba. Babansa bai taba gani ba, malaminsa bai taba gani ba, shehinsa bai taba gani ba. Billahi bi wato Shehu Ibrahim aya ce daga cikin ayoyin Ubangiji, mu'ujiza ce daga cikin mu'ujizojin Annabi Muhammadu, karama ce daga cikin karamomin Shehu Tijjani. Fa hal absarat ainaka, kai ka taba gani? Yanzu ba 1975 ya rasu, da yawa daga cikin nan ba a faife su ba. Ka fahimci zancen ko? A wannan fa shekarun ya yi rayuwarsa, amma duk kasan da ba maganan Kano ake yi ba, ba maganan Nigeria ake yi ba, duk kasan da Shehu Ibrahim in ya yake zuwa, shugaban kasan shine mai masaukinsa. To shi kuma sai ka je ka yi bakin cikin Misra, ana maganan Misra fa, Misra, billahi la ilaha illa, shugaban kasan shine mai masaukinsa. Ba wai Kano ba, ba ana maganan Nigeria ba, wanda suke takama misluka alfun. Wannan shine fa taken Misra. Malam, kar ka yi girman kai, akwai dubunka a cikin ku. Shehu Ibrahim ya ce ko iri na ɗaya babu. Ko iri na tunda ya shiga shi yake huɗu ba har ya bar, ba bakin mutum da ya fara yin huɗu ba a jami'a ta Azhar sai shi. Wannan ake magana maka Birnin Kudu, waye kuma abu nan Nigeria kuma? Malam, ai Nigeria ɗan ba ne a cikin ƙasashen da Shehu Ibrahim ya taka. Malam, ka je ka dubi jama'ata wujudan, Ka dubi irin ƙasashen da Shehu Ibrahim ya taka a irin wancan zamanin. Almajiri ba mai kuɗi ba, ba basarake ba, ba ɗan sarki ba, ba ɗan mai kuɗi ba. Wannan kake magana wai sun gamu da wani sarki, yanzu yana so ya wulaƙanta sarkin Kano ne fa. Abdullahi Bayero shine suka gamu da Shehu Ibrahim yana nemi alfarma. Alfarma ya nema mana. Alfarma ya yadda idan girman Allah dan shigo mana mu dandani albarkacinka. Amma ga wani la'ananne yana kushe wannan din. Kuma a ƙasar duk wanda suka isa a Alkur'ani almajiransa ne. Duk wanda suka isa a hadisi a duniya a nuna su almajirinsa ne. A hasiduhumut inna aishaka an kadu fahabu wa fi duniya wa fi dini sayyadu. Wannan da Allah Shehu Ibrahim bai ishe ka aya ba. Shi yasa Shehu Ibrahim ya ce da Allah saurara kai ba kauye ɗan Jigawa birnin kudu kuma da ka saurara. Fa hal absarat ainaka, idanuwanka sun taba gani mutum irina, suluki a irin tafiya na, waje zubi da jazabata, wal ulumu ilmi inda kasan indororo tana zuba, wal huyur da kuma faira tana kwaranya. Ana maganar duniya kai kana maganar Nigeria ba kauye. Mutumin da ya hada gabar da yamma, kudu da arewa, ya hada baki da fari. Wa ta'lamu halbil khalqi ana alaihimu madadari minni wal ba'idu kama dana. Wa ta'lamu halfil halki, kai sani baka sani ba wane kai. Halfil halki a hana alaihimu, cikin halitta akwai mafi tausayi irina. Madaddari mutukar zamani, wal ba'idu kama dana, na hana mutumin nesa da na kusa, na hada baki da fari, na hada gabar da kudu da arewa. Turawa ne fa China ya taka, Faransan ya taka, duk ƙasashen duniyan sai da Shehu Ibrahim ya zagaya shi kaf. Amma ba kauye yana nan wai yana cewa wai daga nan aka ɗauko mana, wai ana cewa wai ya fi kowa sanin manzan Allah. Shehu Ibrahim ya fi kowa sanin manzan Allah. Eh, billahi la ilaha illa huwa, in akwai ka kawo. Billahi la ilaha illa huwa. Bi hubbi rasulallahi alu wa artaqi. Da ce da son manzan Allah ne a alu nake ɗaukaka, wa artaqi nake hauhawa. Fa'asartu hubbal Mustafa duna gairihi walau umma kulsumin walau kana Maryama. Fa wallahi ma bil qalbi hazzu li ghairihi fa ghayru rasulillahi laysa li ta'lama. Haba ana magana. Eh? Magana ta yi daɗi malam. Fa wallahi ya ce na ransa maka da Ubangiji, ma fil qalbi hazzul li ghairihi, cikin zuciya na ba rabon wani. A zuciyata a ce wai wani ya zo ya ce wai ya samu wani gurbi, a ya ce kai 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 babu. Manzon Allah ne kawai a zuciyar. Ataituka sharhan summa kalan wa innani ataituka shaykhan la yazalu mutayyama. Shehu ya ce ya Rasulullahi, na zo maka ina saurayi ɗan yaro, na zo maka ina majiyin ƙarfi. Ya Rasulullahi, ban huce ba, yanzu ma na zo maka ina sofe-sofe na. La ya zalu mutayyaman, ban gushe ba dai a yarantan, a majiyin ƙarfin, a sufan, har yanzu dai ban gushe ba ina son ka ya Rasulullahi. Baba an gama, an gama. Ataituka tis'an summa ashiran wa innani, ya Rasulullahi, na zo maka so 9, na sake zo maka so 10, 19 kenan ko? Ban haƙura ba ya Rasulullahi, har yanzu na zo maka. La ilaha illallah wa rasulullah. Ko baka fahimci zancen ka?
Yaquluna la takhruj bi sukmin wa mahramin wa uzruka min shamsul zakhirati awdahu. Ya Rasulullahi, duk hakan fa ya zo a samarta, ya zo a majiyin ƙarfin, ya zo a sufan bai hakura ba, ya zo so 9, ya sake zuwa so 10, ya sake zuwa a hakan kawai ana zaune ga sufa ga rashin lafiya, ya zabura ya ɗauki akwati. Almajirai da yara suka ce, a'a, akramallah, ya shehi, ya maulana, ya ba ina zuwa? Ya ce, ai kun san gurin zuwa na guda ɗaya ne, ai gurin zuwa na ƙwaya ɗaya ce. Ya ce, a'a shehi, ya baba, ka yi haƙuri, ga sufa ga rashin lafiya, wa uzuruka, uzurinka ya fi rana bayyana, manzan Allah zai karɓi uzurinka. Ya ce, to na fahimta, amma ku ‘ya'ya da almajirai, waraka ta kuke so ko mutuwa ta? Ya yana neman amsa. A mu kam ai tausayin ka muke ji, warakar ka muke nema. Fakultu shifa sukumi uku fa bi babihi. To in dai waraka ta kuke so, sai na ce mutu, to shifa sukumi, warakar cuta na, a kufu bi babihi, in je in saya a ƙofar manzan Allah. Birnin Kudu baka taba gani masoyin manzan Allah irin wannan ba. Billahi lazi, Shehu Ibrahim ya ce na ba da tsohon kuɗi na, na ba da sabon kuɗi na saboda yardan manzan Allah. Wannan mutum da duniya ta sallama masa, kai Birnin Kudu ka ce za ka sauke shi, who are you? Get out, my friend. Sa mana bidiyo. Abinda muke magana shi yasa karatunmu yau 3 in 1. Karatunmu na yau takenta 3 in 1. Zazzafan kasa ko karatu muhadara ko 3 in 1. Na farko, shi yasa yanzu kai dan izala sai mun ja maka aya da hadisi ka abin nan kafin ka yadda kai makiyin annabi ne. Ai dan izala in bai zama makiyin annabi ba, to duk duniya ba makiyin annabi.
Ba ka da buri sai dai Allah ya sa mu ga annabi. To in ka gan shi, me zai maka? Na fatan mun fahimta. Aikin da izo da shi, shi ake so ka aikata, ba ganinsa ba.
Wani abun nasu yana ta ta'ayyara.
Ina haƙura da shi kawai.
Eh, a wani sinanne ne dan zani anguwa. Eh, shi yasa da Allah yanzu dan izala sai ma an yi an ce masa shi makin manzan Allah kafin ya yadda. Wannan shine take na farko. Take na biyu, sako zuwa ga Balalau. Eh, ba ya ce duk abin da Lawan Triumph ya faɗa su Ahlus Sunna suna kai ba? To ga wannan shi ma ya kara wa mizaninsa don ya girba a ranar lahira. Eh, wannan shi ma guzuri ne zai taimaka masa. Eh, guzuri ne wannan shi ma zai taimaka masa. Shi ma wannan ya sa shi a cikin jerin mutanensa na Ahlus Sunna da yake karewa, ya sa a cikin kayansa. Ai mun ji daɗi da manzo Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Saboda haka ya sa shi a maula ta lissafi. An fahimci zancen ko? Gashi shi ma wannan shi ya sa addinin musulunci tana da shaddu zari'a. Su ba su sani ba, wallahi da sun sani mu masoyansu ne, muna neman mu raba su da bala'i. Ka gane ko? To wannan ma shi ma Balalau muna yi maka murna da samun wannan shi ma daga cikin matafiyanka. Eh, billahi la ilaha illa huwa, wayannan dukka a ranar kiyama sai ka amsa. Dan shi ne shugaba, kuma bayan shi ne shugaban ya yadda da abin da suke yi, cewa ya yi ma dukkan su Ahlus Sunna suna kan wannan abin da Turayam ya faɗa. Ma'ana da Turayam ya ce ma'aiki yana da kwarkwata, to su ma haka suke.
Da ya ce sai me tumakai masu ana haifansu da kwalli, kafirai ma ana haifansu da sha'i, yana kai. Sannan kuma da ya ce kalmar mutuwa da kalmar wafati da kalmar halaka duk ɗaya ne, saboda haka za a yi a gaiwa shugaban halitta da sunan wafati kalmar halaka. To kaga duk wannan ya ce suna kai. To wannan magashi nan ya ce wai kai baka da buri a duniya, wai sai Allah ya samu ga annabi. Mu Allah a'a, shi mana muke magana, wannan sinan ne dan zani anguwan. Kun ji abin da ya faɗa ko? Wai in ka gan shi me zai yi maka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Birnin Kudu sai ka jira an ce maka kai makin annabi ne, har kana cewa wai Allah ya isa, kai baka yadda ba. Yanzu wannan maganganu ne ta girmama manzon Allah? Yanzu shugaban halittar ne ka ce wai in ya ganka me zai yi maka? Annabi Muhammadu, Allah ya sine masa albarka. Yanzu wannan wani irin duniya muke ciki? Me yasa wannan ƙasar Trump ba zai ce ba zo ya jefa mata boma bomai ba? Saboda ana so kanan Ubangiji. Shi yasa sako na uku zuwa ga taron malamai da aka yi na ECOWAS, zan ba su sako. Shi yasa karatu na take 3 in 1 ne. Yanzu na farko mu fuskanci wannan sinannen la'ananne marar albarka dan zani anguwa. Billahi la ilaha illa huwa, Qur'ani ya tabbatar mana cewa babu mai taba janabin manzon Allah in ba sinanne ba. Ba mai taba janabin manzon Allah in ba dan zani anguwa ba. Duniya da lahira me burin mu in banda mu hadu da shi? Sahabbai fa ba su da buri fa in banda su gan shi. Ga sahabi manzon Allah. Malam, muna cikin masifa fa. Malam, daɗi kake cewa? Fi sahihil Muslim qala Rabi'a bin Qabin al-Aslami radiyallahu anhu: kuntu abitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fataituhu biwadu'ihi wa hajatihi, faqala li: sal. Rabi'a bin Qabi ya ce na kasance tare da manzon Allah. In manzon Allah ya tashi zai je biya buƙata, ina riƙe da butansa. Sai in ya gama, sai in mika masa buta, sai in ba shi bukatansa. Sai manzan Allah ya ji daɗi irin hidiman da yake wa manzan Allah. Kaji ko? Ina ma ni ne Rabi'a. Sai ran nan manzan Allah ya ce masa: ya Rabi'a, sal, ka roka duk abin da kake so. Kai, wannan kalma ya yi daɗi, magana ta yi daɗi. Malam Yusuf ya ce: sal, ka roka duk abin da kake so. Rabi'a bai roki aljanna ba, bai nemi duniya ba, bai nemi lahira ba. Kamar zancen ko? Fakultu, Rabi'a sai ya ce, sai na cewa manzon Allah: as'aluka murafaqataka fil janna. Ya Rasul, abu da nake nema makwabtakanka a ina? A aljanna. Dan gari cikakke, dan birni ganan ne. Ya ce: Rasulullahi, ni ba ni da wani buƙata illa in samu makwabtakanka a ranar kiyama a cikin aljanna. Ku fahimci zancen nan? Hai, inna lillahi wa inna. Manzo Allah ya sai ya shiru, ya gane cewa Rabi'a yana da wayo. Kamar zancen ko? Sai manzan Allah ya ce masa: a wa gaira zalik, shin ba wani ne, ba wani wannan?
Ma'ana ka canja mana. Ma'ana ya nemi ko shiga aljannan mana. Ka gane ko? Ya nemi ko shiga aljanna, a nema masa wani jannatul ma'awa ko jannatul na'im, a nemi wani dai aljannan a bashi. A wa gaira zalik, shin ba wani bukatan ne sai wannan? Kultu. Ka ja ne ko? Sai Rabi'a ya ce, huwa zaka, shi din dai. Huwa zaka, shi din dai. Ba wani ya Rasulallahi. Ka ban zancen ko? Sai manzon Allah ya ce masa, fa inni ala nafsika bi kasrati sujudi. To ka taimaka da yawan yawan sujjada. Don saboda makwabtaka da Annabi Muhammadu ba kowa yake samu ba. An fahimci zancen? Sannan kuma wannan ana nuna wa mutane ne kwadaitarwa zuwa ga yawan sujjada. Ka fahimci zancen ko? A ko ya yi yawan sujjadan ko bai yi ba, manzan Allah mai raba aljanna ne. Ba akwai sahabin da ya tashi ba? Ya ce manzan Allah ya ce akwai mutane kaza da za su shiga aljanna, kaza da kaza. Sai ya yi zumburi ya tashi ya ce, ya Rasulullahi, a sa ni a cikinsu. Ya ce an sa ka. An sa ka. Shi manzan Allah aljanna kayansa ne, zai raba ya baiwa wanda ya ga dama. Wata rana da abin ya motsa, ya ce Abubakar fil janna, Umaru fil janna, Usmanu fil janna, Aliyu fil janna. Bai saya ba sai da ya ƙirga mutum 10. Abubakar al'alil Imamu wa sayyidi, Abu Hafsu al-Faruku hibbiya man saba, wa Usmanu zunnuraini wa sin wa qad ata, Aliyu abi sibtaini kallaisi mushrifa, wa Tal'atu Sa'adun wa Zubairu sa'iduhum, wa najlun li Aubin summa Amiru man wafa. Faya kabara jam'ul kabirina jami'ihim, qad ardaytumul maula bi nasrati Mustafa, بكسركم الأصنام جبر قلوبنا، وشئتم منار الحق أعلى وأشرفا. أيا الله يا رحمن يا حي واحجب، أقم بي أركانا لدينك ذا اكتفا. Shehu Ibrahim Inyass, ana magana. Ai Birnin Kudu sai da bakin ciki ya kashe ka. Billahi la ilaha illallah. Shehu Ibrahim yayi. Zuwansa duniya alheri ne, zuwansa Nigeria rahma ne. Kana fahimta? Malam, yanzu wannan sinan ne. Ni na rasa me zan ce da wannan abin, akwai takaici. Yanzu da za a yi hijira, ka duba yadda sahabbai su burinsu manzan Allah ne. Kafin a yi hijiran, da manzan Allah ya zo ya gaya wa cewa Ababakar shi fa gashi na an bashi izini zai bar gari. Farko abin da ya nema ya ce, ya Rasulallahi, abokantaka, abokantakan ka ba fita tare ya Rasulallahi. Baya so ya rabu da manzan Allah. Ya ce da kai za a fita. Suka fito suna tafiya, za zo su shiga kogo, ana binsu. Manzan Allah zai shiga, ya ce, a a a a ya Rasulallahi, a yi haka, ai daga nan ba ni Abubakar ba ne sunana. Ka shiga cikin rami ba san me a ciki ba, wani abu ya same ka, mai Allah zai ce da ni? Dakata kai a waje ya Rasulallahi, bari ni in shigo cikin kogon. Duk abin da muka yi aran gama da shi, in ya gama da ni to kai ka wuce, don ka isar da saƙon Ubangiji. Ka ji masoya. Ya shigo ya yi cakin din kokon kaf gaba ɗaya, duk wani rami sai da ya toshe. Manzala to ya ce yanzu tukunan ka shigo. Ya shigo, yana shiga sai na Bukar yana zama, shi ma yana zama, sai ya ajiye kansa akan cinyar sai na Bukar sai bacci. Ku duba, sai ya ga gabansa, sai ya ga wata rami a buɗe, ba abin da kuma zai rufe wannan ɗin. Sai ya ɗauki kafansa ya toshe wannan ƙofa.
Ashe akwai wani maciji da shi ma yake so ya yi ziyara. Yana da labarin shugaban halitta zai shigo kogon. An fahimci zancen? A kashe shi. Ya dinga saran Sayyidina Abubakar. Ku duba fa, amma bai tashi manzan Allah ba. Baccin manzan Allah, ka gane ko? Ya fi rayuwar Sayyidina Abubakar a waje, ya fi rayuwarsa. Da ya tashe shi gwara duk abin da zai mu'imma ya tashe shi daga bacci ba. Amma ya zabi rayuwarsa ta kare, wannan abin ya gama da shi akan ya tashi manzan Allah daga bacci. Amma kuma ga wani sinan ne yana cewa wai in ka gan shi, la ilaha illallah. Yanzu in a ce wa ɗan izala maki manzan Allah sai ya ji haushi. Ai mun taimaka ma da muka ce kai makiyin annabi ne, don tun a nan duniya ka gane. Ai kai ba yanzu wannan mai magana in banda a raka shi lahira akwai yana da wani amfani? Bai da wani amfani. Shugaban halittan yanzu wannan zai iya ba da rayuwarsa saboda manzon Allah. Inna lillahi wa inna raji'un. Saubano, madalla da Saubano, kana shadidul hubbi li rasulillahi, yana san manzon Allah. To ga masu wanda su ba sa ɗauke idon su ma akan manzon Allah. Saubano in ya je majalisar manzon Allah ya dinga kurawa manzon Allah ido, baya ɗaukewa. Sai can in bai ga manzon Allah ba aka yi awa ɗaya aka yi biyu, to rashin lafiya ne zai kama shi. Saboda haka, saboda da daddare ya san akwai awowi masu yawa, to zai zo da power bank ne, ya yi ta caji, ya yi ta caji, wayansa ya cika, sifiya batir ya cika, power bank ya cika, sai ya ɗau zo gida. Amma kafin asubahi ba caji na wayan ya kare, sifiyan ya kare, power bank ya kare. Kafin wannan lokacin hankalinsa a tashe, shine farko zuwa masallaci. Saboda me? Manzan Allah ya fito su yi ido huɗu. Sai ran nan da ya tafi gida sai ya yi tunani, ya ce to ni fa yanzu kana kalilu sabri, yana da ƙarancin haƙuri wajen ganin manzan Allah. Ran nan kawai sai ya tuna, ya ce to yanzu a duniya da yana da dama zai iya ya zo ya ga manzan Allah, ya fito su yi sallan asubahi, in ya shigo gida ma an jima zai zo majalisa, in ya koma ma zai fito azahar, in ya koma ma zai fito la'asar, in ya koma ma zai fito magariba, zai fito isha'i. Kaga dai yana da daman ganin manzan Allah, free in charge. Ko ba haka ba? Ya ce to ni ba wannan shine damuwa na ba. Saubanu ya ce, Saubanu ya ce ni wannan, to yanzu idan muka tafi lahira, shi shugaban halitta yana gidansa na shugaban halitta, ni kuma in na shiga aljannan ma yana gidana ya ku bayi, in ma ya shiga, ku gane ba, shi ba aljannan ne burinsa ba. Wa in lam adkhul, in ko ban shiga aljanna ba, falam arahu abadan, ba zan gan shi ba har abadan. To kaji wanda suka fi mu damuwa da ganin manzon Allah. Sinan ne la'anan ne marar albarka dan zani anguwa. Allah ya sine masa albarka. Kada fahimtar karatun nan. Saubanu sai take ya rame inda kasan yayi shakara yana rashin lafiya. Washe gari da ya zo wajen manzon Allah, da ya gan shi gaba ɗaya fita daga hayyacinsa. Sai manzon ya ce malaka ya Saubanu, me yake damunka? Ya ce mali dararun wala waja'un, ni ba ni da wani cuta ko rashin lafiya da yake damuna, gaira anni, face sai dai ni in ban ganka ba, in aka samu wasu lokaci ina cikin damuwa, hankali na yana tashi, ina ramewa rai kamar na yi rashin lafiya. To shine ya Rasulullah, jiya da naje gida sai nake tunawa duk lalaci dai a duniya kam ina da dama dewa da zan samu in ganka. To shine nake tunani ya Rasulullahi, yanzu in muka tafi lahira, na san gidanka daban da sauran al'ummu, gidanka daban yake da sauran annabawa da manzanni. Ni na san ina da wannan hankalin. Ni kuma ya ku bayi, In ma na shiga aljannan, to ina aljannan ya ku bayi. In ko ban shiga aljanna ba, kaga ya Rasulullahi, ba zan sake ganin ka ba ya Rasulullahi. Manzala sai ya sun kuyar da kai. Malam Yusuf, ku dawo wani karatu babba a nan. Saubanu ba damuwansa aljanna ba ne, ba tsoron wuta yake yi ba. Shi rashin ganin manzan Allah shi ne babban masifa, shi ne azaba, shi ne jahannamu a wajensa. In yana cikin jahannamu, a kawo masa kawai hoton manzan Allah a cikin jahannamu, to shi alhamdulillah, magana ya kare. In kuma yana aljannan amma ba zai ga manzan Allah ba, to yana cikin tashin hankali, wannan yana cikin azaba. Ka ji sinan ne, ka ji wannan kisar. Manzan Allah ya yi shuru, sai ga sako daga Rabbul Izzati, sai ga sako Jibrilu ya zo da shi. Wannan shine sababin nuzul na wannan aya. Kai da kake cewa in ka gan shi mai zai yi maka, la'ananne dan iska, dan marar albarka. A duniya ban taba gani wanda ya bata mu rai kamar wannan ba. Dan zani anguwa, kai ubanka yayi asara. Uban da ya haifi wannan, a ce wannan ɗansa ne, kai yayi asara, dan sinanne ne uban ma. Wala tallahi, uwar da ta tsuguna ta haife shi, ni na tabbata wannan uwar ta yi zagaye. Wala tallahi, ta yi zagaye. Eh, dan halal ba zai dubi manzon Allah ya ce masa haka ba. Hammazin masha'in binamin manna'in lil khairi mu'tadin asim utulin ba'da zalika zani. In ba dan shege ba, ba zai faɗi wannan kalma ya gaya wa manzon Allah ba. Duk burin musulman duniya su ga manzon Allah duniya da lahira. A mafarki fa idan ka gan shi, manzon Allah ya ce man ra'ani fil manami fa sayarani yakazatan. A ruwayan Buhari, man ra'ani fil manami fa kadra al haqqa. Duk musulmin duniya burinsa ya ga manzon Allah. Kana fahimtar zancen nan? Ya sai Allah ce wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasunu ulaika rafika. A dalilinsa, a dalilin Saubanu wannan ayan ta sauka. Daga nan ne Saubanu sai ya kwantar da halika. Ula'ika irin su Saubanu, iri na irinka, banda sinanne la'ananne. Fa ula'ika, wayannan masoyanka wanda suna shiga hali in ba su ganka ba, suna ɗaimaucewa in ba su ganka ba, to fa ula'ika ma'allazina an'ama Allahu alaihim, wayannan suna cikin waɗanda Allah zai ni'imta su tare da Annabi Muhammadu, tare da annabawa. Ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i. Sahabbai suka ce idan aka zo sallah sahu, ka fahimci zancen ko? Suna maza su yi samu sahun farko. A sahun farkon kuma suna rige-rige su samu dama. Kun san dalili? Yawwa, bari mu gaya wannan sinan marar albarka dalili. Sahabbai suka ce manzo Allah ya ce assalamu alaikum, ya ce fuskansa yana juyowa zuwa dama ne. Burinmu idan ya juyo mu fara ganin fuskar manzan Allah. Kana san kana ji Malam Usman? Burin sahabbai ba wai dan ladan ba ne. A kamar zancen ko? Dan manzo Allah ya ce inna Allaha wa malaikatahu yusalluna. A'a, ba wannan ba. Allah da mala'iku suna salati ga waɗanda suke sahun farko. Sahun farko tana da albarka. To su burinsu a sahun farko ɗin, iya idan manzo Allah ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ya juyo dama. To shikenan su sahabbai sun samu opportunity da za su dinga ganin fuskan manzon Allah. Ala Muhammadin salatul abrar, salla alaihi tayyibun al-akhyar.
Kad kuntu kawaman bukan bil ashar, ya laita shi'iri wal manaya atwar, fa hal tajma'uni wa habibi dar. Haka malam mai Ashafa ya kawo. Yau na shigo birnin Malam Ibrahim mai Ashafa, Kamilu Zati. Malam, ina ma wayan nan yan iskan sinannu da za su je makarantar Malam Ibrahim da sun gane girman manzan Allah. Amma da yake su Allah ya riga ya tsine musu, ba za su je ba. Ka gane ko? Ba za su je ba saboda me? Ai su Allah ya riga ya la'ance su. Sai dina Umaru duk dare yana fita yana rangadi, waye ya ci, waye bai sha ba, waye ba shi da lafiya, waye ke da damuwa. To a wancan lokacin in dare yayi ana kashe fitila. To in dai an ga fitila a gida, to akwai damuwa. Sai suka hango wata fitila, suka ce, "Kai, wannan gurin muje, wataƙila akwai damuwa." Suna zuwa, ashe wata ce take cikin damuwar bege da soyayya na rashin ganin manzan Allah. Sai na Umaru yana zuwa, ashe wannan buƙata ce da sai na Umaru ba zai iya ya biya ta ba. Shi ma kuma sai aka fame masa tsohon ciwo. Kana fahimtar karatu na Malam Yusuf? Tsohuwa mace ce ma wannan ɗin, tsohuwa tana ranga da wake, tana cewa dukkanin nagartattun salati ya tabbata ga shugaban halitta, salati zababbun salati daɗaɗa su tabbata ga Muhammadu Rasulullahi. Kad kuntu kawwaman bukan bil ashar, ya ce, tace na kasance a saye duk daren duniya, dare yana yi, ya ce tsohuwa tace ba ni ba bacci. Kad kuntu kawwaman, kuma ba sayuwan ba, bukan ina kuka, bil ashar, har garin Allah ya waye. Ya laita shi'iri wal manaya abu'ar, kai ton wake na, me dalilin wannan kukan? A ya kamata a tambaya aiko, me dalilin wannan sayuwan da take kwana da kafanta kuma tana kwana cikin kuka, me dalili? Ya ce wal ma'ana ya aqwar, kada kuntu kawaman bukan bil ashar, ya laita shi'iri wal manaya aqwar. Yace aljannan nan fa aji aji ce, class class ne, masai masai ne. Ko ba ku san haka ba ne? Shi yasa Allah ya yi aljanna har takwas. To kai kasancewa masai masai ne daga nan cikin aljannan ma masai masai ne. To fa hal tajma'uni wa habibi ad-dar, ya ce, tace tsohuwa tace, yanzu akwai wani abin da zai sake hada ni da masoyina, wani gida zai sake hada ni da masoyina Annabi Muhammadu? Sai ta fashe da kuka. Sai Umaru a bakin ƙofa shi masa ya fashe da kuka. In ta gama wakan sai ta sake farowa. In ta dawo ƙarshe sai ta fashe da kuka. In ta yi kuka, ta yi kuka, ta yi kuka, ta gaji, sai ta sake rerowa daga farko, ta sake dawowa. Idan ta dawo sai ta fashe da kuka. Ita tana fashewa da kuka. Sayyidina Umaru fajalasa Umaru, rangadin da a ranar ba a yi ta ba kenan. Shi ma aka fafe masa ciwonsa wanda dama bai barke ba, aka taka aka fafe shi. Shi yana kuka daga waje, ita tana kuka daga ciki. Tsohuwa ta ce, wai yanzu shin fa hal tajma'uni wa habibi dar, yanzu ni wani gida zai hada ni da masoyi na in sake ganin sa? Shi kuma sa'an la'anan ne marar albarka dan zani anguwa cewa ya wai in ka gan shi me zai yi maka? Allah ya sine wa uban da ya haife ka, Allah ya sine wa uwar da ta yi dalilin zuwar ka duniya. Billahi yanzu duk sinannu ne. Shugaban halittar ka ce wai in ka gan shi me zai yi maka? Balalo sa'a maula wannan zancen. Wani irin rayuwa ce wanda muke ciki duniya? Rayuwa ce gwara abin da duniyan ta tashi ya fi sauƙi. Ka ji abin da gwara ka sa dalma ka kunna ka toshe kunnanka. Wani sahabi fa, bari in gaya wa sinan ne la'anan ne har yanzu karin wani magana. Yanzu kun gane wannan magana, wannan tsohuwa tana magana cewa ba aljannan ne ba gabanta ba, Ba wuta take jin tsoro ba. Tsohuwa ta ce, yanzu ya Rasulullahi, na san cewa aljannan nan aji aji ce. In ma na shiga aljannan, ban sani ba ko na san tabbacewa aljannan na ba irin naka ba ne. Saboda haka in kuma ban shiga ba, ba zan ma ganin ka ba har abada. Shine ma'ananta fa hal tajma'uni wa habibiyar dar, shine wani gida zai sake hada ni da masoyi na Annabi Muhammadu? Sai ta fashe da kuka. Sahabbai burinsu ba aljanna ba ne, ganin manzon Allah shine burinsu. Shi kuma sinan ne na cewa in ka gan shi me zai yi maka? Dan girman Allah, wani irin duniya muke ciki? Mutumin da fa ganinsa ganin Allah ne, hada hannu da shi hada hannu da Allah ne, ambatonsa ambaton Allah ne. Wannan kake cewa wai idan ka gan shi me zai yi maka? Allah ya sine masa albarka. Wani sahabi yana gona, aka kawo masa labarin wafatin manzan Allah. Aka kawo masa labarin wafatin manzan Allah. Yake cewa ɗansa ya kawo masa, ya ce, ya baba, ya ce ma'aiki Muhammadu Rasulullahi ya yi intikali ilar rafiqul a'ala. Ya ɗaga hannu ya sama, ya ɗaga kasa, ya Ubangiji, ya ɗauke masa ganinsa tun da ba zai sake ganin manzan Allah ba. Take ya zama makaho. Ya ce, ya Ubangiji, tun da ba zai sake ganin manzan Allah ba, a ɗauke masa ganinsa. Wannan fa shine sahabban manzan Allah. Amma sinan ne la'anan ne marar albarka, ka fito ka faɗi wannan kalma. Duniya wani iri muke ciki? Ba gwara Trump ɗin ya zo ya bindige mu gaba ɗaya mu tafi lahira ya fi ba? Me amfanin wannan duniya? Gashi fa sahabi, wafati fa manzon Allah yayi, ya roki Ubangiji Allah ya ɗauke masa ganinsa tun da ba zai sake ganin manzon Allah ba. Wani sahabi ya zo ya ce masa, ya Rasulallahi, ya ce masa, ma a abdalhami ka tanada wa ranar tashin alkiyama? Ya ce ba yawan sallah, ba yawan azumi, ba yawan gaira anni, cewa sai dai ni uhibbullaha war rasul, ina son Allah da manzansa. Sai Allah ya manzo Allah ya ce, almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da abin da yake so. Sahabbai suka ce, tun da muka shiga musulunci, ana sai ce ba mu ji kalman da ya faranta mana rai a musulunci kamar wannan kalman da manzon Allah ya ce, almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da abin da yake so. Yace tun da suka shiga musulunci, bayan musulunci ba su ji kalman da ya ɗadada musu rai ya ce kamar wannan kalman ba. Anas ya ce, ku shaida to, ni ina son manzon Allah. Saboda me? Ma'ana ya yi tarayya da shi a duniya da lahira. Ya ce ina son Abubakar, ina son Umaru, ina son Usmanu, ina son Aliyu, ko da ban yi aiki irinsu ba, saboda Allah ya haɗa ni da su a guri ɗaya. Yanzu wannan duniya ba ta zo ƙarshe ba. Yaro sinanne marar albarka ya hau kujerar malanta, bai san kalman da zai furta wa manzon Allah ba. Na gani ya isa wannan, ya isa wannan. Allah ya sine masa albarka. Allah ya isa, Allah ya isa. Ya jiyar da mu abin da har mu mutu ba za mu manta ba. Yanzu wayannan zai bi manzan Allah ya hijira, zai bi manzan Allah zuwa yaki? Wallahi tallahi ba su je ba. Su ne Abdullahi dan Salula din, irin su ne. Billahi la ilaha illa huwa, billahi lazi irin su ne. Sahabbai ba su da burin da ya wuce su ga manzan Allah. Kuma a Bukhari fa manzan Allah yake cewa fa, la yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'ina.
Imanin ɗayanka ba za ta cika ba sai ka so manzon Allah fiye da uwarka, fiye da ubanka, fiye da matanka, fiye da 'ya'yanka, fiye da mutanen duk duniya. Sai na Umaru ya ce, ya Rasulallahi, wallahi ni ina son ka fiye da uwata da ubana da matana da 'ya'yana da dukiya, banda ni kaina. Manzala ya bar shi? Bai bar shi ba. Ya ce, ilam ya Umar, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi allati bayna jambayhi. Imanin ɗayanku ba za ta cika ba sai mutum ya so ni fiye da ran da yake tsakanin hakarkarinsa. Wannan shine fa manzon Allah. Jama'a, in dai manzon Allah zai ce ɗaga murya a gaban manzon Allah, ɗaga murya fa akramakallahu, Allah zai dilitin din sallar sayyidina Abubakar. Ku duba fa duk abin da Abubakar yayi, ku dubi abin da yayi a hijiran nan fa yanzu. Rayuwarsa gwara baccin manzon Allah ya fi rayuwarsa, ya zabi baccin manzon Allah akan rayuwarsa. Karshe fa macijin na shine fa rayuwarsa yana Abubakar. Dafin da ya sare shi da ya zo yana jinsu da ya mutuwa, amma bai tada manzon Allah daga bacci ba. Gumin manzon Allah ne, guminsa ne ya taba manzon Allah, manzon Allah ya tashi. Ka duba irin wannan dubbajintan da ya yi, da suka ɗaga murya a gaban manzon Allah. Allah ya ce a'a, Allah bai dubi musuluntan Abubakar ba, shi ne farko. Bai dubi irin dukiyar da ya kashe ba. In manzon Allah ya ce a kawo fi sabilillah, sai na Umaru bai ya rage anini a gidansa. Allah bai dubi wannan ba. Allah bai dubi hijiran da suka yi tare da irin sadaukar da ransa da ya yi ba. Duk hijiran da aka yi da dukiyar Sayyidina Abubakar aka yi, da rakuman Sayyidina Abubakar aka yi. Allah bai dubi wannan ba. Allah bai dubi yakokin da Abubakar ya yi, azumin da Allah ya daga murya a gaban manzon Allah ya ce a'a kai Abubakar ce ka saurara, ba a yi wa annabi na haka, a ɗaga murya a gabansa. Ya ce wallahi zan goge duk ayyukan shi da wa shi da Sayyidina Umaru. Ba irin ka wawa ɗan kwatano ɗan iska ɗan zani anguwa ake gayawa ba. Wannan mutum ba za ka yi kaffa kaffa a rayuwarsa ba. Wannan mutum ba za ka san kalamun da za ka faɗa a tare da shi ba. Ɗaga murya fa. Ibadun Sayyidina Abubakar da Umaru na tsawon shekaru 20 Allah ya ce zai yi deleting. Ka san dai ibadunsu na wannan shekara 20 ne ya fi ibadar ka ta shekara 1000. Amma Allah bai saurara ba da duk wannan aikin da suka yi, wannan abin da suka yi na jayayya, aka ɗaga murya a gaban manzon Allah. Allah take ya yi raddi, ya ce a'a, ba a yi masu masoyi na haka. Allah ya jinjina wa wanda suka kaskantar da murya a gaban manzon Allah. Innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum litaqwa. Wanda suke kiransa ta bayan katanga, Allah bai saurarawa ba. Kowaye Allah ya ce shi mahaukaci ne. Kowaye wanda zai zo ya ce ya Muhammad ukhrij lana, ya ce kai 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 kai, ba a yi wa manzo na haka. Shi da kansa ba yake faɗa yadda za a zauna da manzon Allah. Amma yau wani ɗan zani anguwa sinan ne, sahabbai fa ba sa iya daga kai su kalli manzon Allah. Amma yau ya wani ya hau kan kujera, ya hau mimbari, ya faɗi irin wannan kalamu, ya duniya zai zauna lafiya? Allah ya sine masa, Allah ya sine wa ƙungiyar da yake ciki. Billahi la ilaha illa huwa. Dan wannan ƙungiyar ita ce sananin bala'in mu a kasan nan. Billahi lazi, Allah ya sine musu albarka kaf, daga farkon su, daga shugaban su har zuwa kasa. Allah ya sine wa wannan ƙungiya da ba su da aiki illa cin mutuncin manzon Allah. Kuma in aka ci mutuncin shugaban ya zo ya fito ya kare. Allah ya sine musu kaf gaba ɗaya, da wanda yake jin daɗi, da wanda ya goyi bayansu, da ƙungiyar, da wanda ya ta haife su, da uban da ya haife su, duk Allah ya sine musu albarka. Billahi la ilaha illa huwa. Allah mun barranta da wannan maganganu da suke yi. Ya Ubangiji, mun barranta da wayannan maganganu. Ba mu ba wannan maganganu ya Ubangiji. La tu'akhizna bima fa'ala sufaha'u minna. Ya Allah, kada ka kama mu da abin da wawayen cikin mu suke faɗa suke aikata mu.
Sako na biyu a gurguje shine zuwa ga shugaba Balalau. Yanzu me zaka ci akan wannan kalma? Dan girman Allah, yanzu wannan kalma ya dace a gaiwa shugaban halitta? Abin da suke zuciyarsu suke fitawa. Shi yasa ake cewa shaddu zari'a. Imam Malik ya fi kowa shaddu zari'a. In Allah ya ce kar mutum ya zo bakin kofan nan, kowa kar ya wuce kofan nan, to Imam Malik zai je ya sa iyaka daga wancan kofan. Ya ce, a Allah fa ya ce kar mu wuce kofan nan. Ya ce, eh, na ji, saboda na san halin ɗan adam, in aka bar ku a kofan nan, wata rana za ku ce bari ku leka ku gani me a ciki. Saboda haka ku saya tun daga can. Yanzu kaga inda tun farko da Dr. Jaki ya yi wannan magana sun ja masa layi, da ba za ta faru ba. Da yanzu wannan Lawan Turamol da ya yi wannan magana, da sun ja masa layi, wani ba zai faɗa ba. Amma da Dr. Jaki ya yi wannan maganganu, jirgi ya ɗauka, suka je suka kai masa gudumawa Bauchi, suka je suka roki alfarma suka fitar da shi. Amma Allah yana kallon ku, shi wani masoyin manzan Allah yana kallon ku, masoyin Ubangijin yana kallon ku, wanda ya halicci manzan Allah yana kallon ku. Don duk mutumin da ya taba manzan Allah, duk guduma wanda ba ku kai baffan manzan Allah ba. Abu Lahab da ya taba manzan Allah, Allah bai dubi nasabarsa ba, bai dubi jini ɗaya suke da manzan Allah ba. Take Allah ya ce tabbar yada Abi Lahabin wa tabba. Da Lawan Turamol ya faɗi wannan maganan, kar ku dube mu mu 'yan ɗarika, a'a, ku dubi abin da ya yi ɗin, ku ce abin da ya yi ba ladabi. Da Allah, a cikin ƙungiyar mu ba ma so irin wannan maganganu. Wannan shine shugabanmu, wannan shine annabin rahama, wannan albarkacinsa muke ci. Ku dinga gyara lafizan da za ku faɗa akan annabi. Dalla wani zai faɗa? Amma Balalau ya fito akan mimbarin manzon Allah, ya goyi bayan wanda ya ci mutuncin manzon Allah. Kai ba ma goyon baya ba, ya ce duk maganganun da ya faɗa suna kai. To shi yasa muka ce Balalau, ka kara wannan cikin maganganun da ka yarda da su cikin kayanka. In an duba a gani a lakira, shi ma wannan kara shi, kara shi, tunda kai ne shugaba kuma ka yarda kana goyon bayan wannan irin ta'addancin da ake wa manzon Allah. To shi yasa wannan guzuri shi ma mun kara maka guda ɗaya, duk kayanka ne. Shi ma kayanka ne, ka kara shi a ciki, yana da kyau. Amma ina tunashe ka hadisin manzon Allah da ya Allah manzon Allah yake cewa kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyyatihi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wani wanda ya fito a cikin kungiyanka yayi irin wannan ta'addanci a janabin manzon Allah, ko ba a rashin sanin ka ba ko baka yadda ba, ya kamata ka shiga daki kai ta istighfari miliyan 1000, kuma ka fito ka baranta a duniya da wannan zancen. Amma ka fito ka goyi baya ba, za mu je lahira. Shugaban halitta ya ce marra aminkumul munkar falyughayyirhu bi yadi. Wannan shi aka san shugaba da shi. Fa in lam yastati wa bi lisani, fa in lam yastati wa bi qalbihi, fa innahu adhaful iman. To saboda haka shi kuma mun wuce nashi saƙon, amma ga guzuri, ko ba haka ba? Duk yana cikin al'ummansa, yana cikin mutanensa. Kuma Balalau, ka sake zuwa ka ce kana neman mu haɗa kai da ku mu yaki masussuka. To da Allah, ba gwara masussukan da wannan ba? Ba gwara masussuka da wannan ba? Wanda zai fito ya faɗi wannan kalman ya ji wa kan gwara ba masussuka ba? Saboda haka ba za mu sake haɗa kai da ɗan izala ba. Billahi lazi la ilaha illa huwa, da mu haɗa kai da ɗan izala gwara mu haɗa kai da arni, wallahi tallahi. Saboda ba sa cutar da mu, ba sa jiyar da mu wayannan munanan kalamu, ba sa kuntata mana. Wai yanzu ba su duk abin da suke tunaninsu, wai su ba wai dan su bakanta mana ne ba. La ilaha illallah. Dan su bakanta mana wai suke wannan fa yanzu. Yanzu kai daga nan kai ai ka san kai asararre ne. La ilaha illallah wa rasulullah. Ai ka san kai daga nan kai ba sai an ce maka kai sinanne ne ba. Tunda mu idan aka taba manzon Allah muna jin zafi, shi yasa kuke taba manzon Allah. Kai ka gan daga nan ai ka halaka.
Tunda ya nuna annabi namu ne ƙwarai kuwa, ba nasu ba ne. Wallahi tallahi, wannan kadai ya nuna cewa mu annabi namu ne. To sako ta ƙarshe shi ma, na yi takaicin rashin zuwa na da ba a gayyace ni ba taron ECOWAS na malamai na Afirka. Taro ne da aka yi na haɗin kan al'umma da kuma ya za a yi a kawo ƙarshen ta'addanci. To amma ai sako zai isa yanzu, ko ba haka ba? Ko ban je ba zan isar da sako, amma da Allah ya sa ina ciki, da zan gaya wa taron ga hanya mafi sauƙi da za a hada kai, ga hanya mafi sauƙi da za a kawo ƙarshen ta'addanci a Nigeria da Afirka. Tambaya na yanzu ba da ku ba fa, yanzu ku yi imagining cewa ni ina gaban kwamitin ne yanzu, kwamiti na ECOWAS na malamai ɗin. Tamkar haka yanzu nake ji, saboda in ba da saƙon ya shiga. Zan ce ya ciyaman na taro na ECOWAS da mukarrabai, zan ce to mu yi baya, mu yi rewinding shekaru 40, 45 zuwa 50, yaya Nigeria take, yaya Afirka take? Kai, Malam Yusuf ya san inda na dosa. Allah ya ma albarka malam. Kamar zan can ko ai daga dariyanka na san cewa na kai ka gano ina na daso. Kamar zan can ko za su ce lafiya kalau, akwai rigima, akwai gaba a tsakanin musulmai? Musulmi dan uwan musulmi ne, masallatanmu ɗaya ne, muna cin abincin juna, muna cin yankan juna, muna yi wa sallama juna. Ba musulmin da yake ɗaukan makami akan musulmi ɗan uwansa. Wallahi tallahi babu shekara 50 baya. Kun bai zancen ko? A shekara 50 da mun ga burbudinta. An bai zancen ko? Tsakanin musulmai da kiristoci lafiya kalau ana zaune, ba rigimar kabilanci, ba rigima tsakanin musulmai da kiristoci. Kowa yana zuwa bikin ɗan uwansa, kowa yana zuwa mutuwar ɗan uwansa, kowa yana rungumar ɗan uwansa. Ba wani musulmi da yake kyamar musulmi ɗan uwansa. To ECOWAS, ina tambayan ku, to yanzu wace ƙungiya ce a wancan lokacin babu, yanzu ta bayyana? A tambaya fa nake yi akara maka nan. Yawa, ko ba haka ba? Shin ɗarikar Tijjaniya ne babu tukunan yanzu ne ta zo? Kadiriya ce babu tukun ta zo? Shi'a ce babu tukun ta zo? Tasire ne babu tukun ta zo? Wace akida ce a wannan shekarun, a wancan shekarun babu, ake zaune lafiya kalau cikin mutunta juna, ana sallah a masallaci ɗaya, ana cin yankan juna, ana yi wa 'yan uwa sallama? Yanzu wace ƙungiya ce ta bayyana? Daga nan aka fara samun matsala. Shine nake so taron ECOWAS na malaman Afirka su gaya mu. Yanzu to ku zama malaman ECOWAS. Yanzu ai kamar fim ne, muna imagine ne. To ku yanzu na dawo da ku, ku ne ya zamanto wakilan ECOWAS da aka yi taro kwana 2 ko 3 a Abuja. To yanzu na yi muku tambaya, wace ƙungiya ce? Don girman Allah. To billahi zai da kuka ba da shaidan nan, wallahi ni na tabbatar a taron ECOWAS shine shaidan da za su bayar. Wannan shine ba kokonto. Wannan yadda kuka, ni na sa ku mitin muka yi da ku, ai karatu na fitar na ce wace ce tambaya na yi ko na kama suna. To ai su malamai ne, sun fi kuma dogon nazari da tunani. To mu dawo, zuwan Izala ita ce ta lalata tarbiyya. Malami ya yi magana, wani yaro a social media ya fito ya zage shi, uwa ka ubanka. Wani malami ya yi magana, wani yaro ya fito ya kafurta shi, Ya kama suna malami ya ce kafiri ne, mushiriki. Billahi la ilaha illa huwa, shekaru 40 30 baya ba mu san da shi ba. Tsakanin ɗa da uba akwai tarbiyya, akwai ladabi. Ka gane ko? Kafin zuwansu ba za ka shiga gidanku da takalmi ba. Babanka in ka same shi za ka durkusa ka gaishe shi. Jatumarka za ka durkusa ka gaishe shi. Babanka yana gaya maka magana, ba za ka sallake ba. Jatumarka tana gaya maka magana, ba za ka sallake ba. Suna zuwansu, farko abin da suka yi shine fada da ubansu, fada da uwarsu, har ya kai aka kore su a gidajensu. Wannan shine farkon tarbiyyar da muka rasa a Nigeria da Afirka. Kun fahimci zancen? Malami in yana, aka ce ai wannan gidan malami ne, gidan fa muna yara in mun zo za mu cire takalmi mu wuce. Bilahi, musamman kuma malam din in yana zaure, ta uwa uba kenan. Hula ma ba ma bari a kanmu, za a cire hula da takalmi saboda girmama malami. Ulama warasatul anbiya. Akwai kima a wannan zamani, akwai tarbiya. Saboda me? Lokacin tarbiya bai fita a hannun sufaye ba. Kun fahimci zancen ko? Yaro yana girmama babba, babba yana tausayin na kasa, saboda amfani da hadisi manzon Allah: falaysa minna man lam yuwaqqir kabirana wala yarham sagirana. Kun fahimci zancen? Daga nan aka zo ba aka ce a'a, ai musulmi wayannan ba musulmai ba ne, ba za a bi su sallah ba. Tun ba su da masallatai suka dinga shimfiɗa taburmai a gefen hanya, suka kawo su suka fara kawo musalla. Saboda me? Ba za su bi musulmi ɗan uwansu sallah ba. Suka kawo cewa ba za a yi wa musulmi ɗan uwansu sallama ba, ba za su ci yankan ɗan uwansu musulmai ba. Duk wannan su suka kawo. An bayan zancen ko? Saboda haka ECOWAS, mu ba yara ba ne kawai a fito fili a faɗi ina matsalar take. Gwamnati ta sani, in ma za ta yaka ta san wa za ta yaka. An bayan zancen ko? So saboda haka duk wannan bala'o'in muna nan muna zuwa, muna zuwa. Suka zo suka ce a'a, sai za su kafa shari'a. Mu fa muna sallah, muna azumi, muna zakka, muna hajji, ba hana mu sallah ba, hana mu azumi ba, komai duk shari'a muna yi. Suka zo suka ce wai za su kafa wata musulunci a kasan nan. Aka dinga kakkashe mutane akan ba gaira ba dalili. Wani gwamna a Zamfara ne ko a ina ne, wai wane ne shi, Bakura, Yarima Bakura, ya bar wani gemi zundundun. Aka kama wani Bafulatani ya ɗauki shanu, aka yanke masa hannu. Aka dinga zamanin Obasanjo, kasan nan rikici ya tashi gabar, yamma, kudu, arewa, aka yi kashe-kashe. Ba a saya a nan ba, ana turawa, ana pushing, ana pushing, har aka kawo matsayin da aka samu wasu mutane, wai ɗaya sunansa Jafaru, ɗaya sunansa Albani, suka dinga hura kunnen matasa: za a yi jihadi, za a yi yaki, a tara makamai, a yi kaza, a yi kaza, za mu tara boma-bomai, za mu yanka, za ka gashe, za mu harba boma-bomai, za mu harba alburusai. Duk kasa kasai yana nan, ko mutum ya ce la ilaha illallah, suka ce za su yanka shi. Almajiransu suka ji wannan fatawan, suka ɗauki wannan fatawan, aka dinga sawa masallatai fa boma-bomai, boma-bomai a masallatai. Kuna zaman zamanku, aka dinga za mutane ya ce Allahu akbar. In ka ji Allahu akbar ba, to bala'i ne ba. Za a zo kawai kuna zaune a gari, a buɗe muku bom, abu nan bindiga, a kashe na kashewa, a kama na kamawa, ba laifin zaune, ba laifin tsaye. Haka aka dinga yi a kasuwa bom, a tasha bom, a masallaci bom, a anguwa bom, a mahaɗa bom. Kuna karatun Alkur'ani, kuna masaffa, a zo a buɗe muku wuta a kashe ku. A zo a kama mutane, yara mata a makaranta, a kwashe su, a ce sai an biya diya. Wannan ta'addancin ta Boko Haram shi ya haifar da ta'addancin ta bandits. Wannan daga nan suka ɗauki samfoti, don wayannan Fulanin ba su san wani abu sunansa bandits ko har za a kama mutum a kuɗi. Daga Boko Haram aka fara. Boko Haram sai a kama mutum a ce sai an biya diya, a jeji da su. To su kuma wayannan dama mutanen daji ne, ba wanda zai nuna musu daji. Daga nan sai su ma suka samu hanya, suka samu bindiga.
Shikenan, kana wuce a mota sai a kama ka, sai ka biya kuɗi. Daga nan bandits sun ɗauko kidnappers ne daga Boko Haram. Kun fahimci zancen nan? To saboda haka, in gwamnati tana so ta kawo ƙarshen ta'addanci, in gwamnati tana so musulmai su haɗa kai, to a yaki Wahabiyawa da 'yan Izala. Shi ne zai sa kasa ta zauna lafiya, shi ne zai sa kasa ta zauna lafiya, shi yasa shi ne kuma zai sa al'umma kansu a haɗe. Don kafin su zo, kan al'umma a haɗe yake. Kafin su zo babu ta'addanci a kasan nan kwata-kwata, babu da ta'addanci a kasan nan. So saboda haka shugabannin da suka haɗu a kan ba maganar Nigeria ba, wannan masifa ta Izala da Wahabiyanci ya game duk Afirkan nan, duk ya Nigeria, duk Afirkan nan. Bari in dawo da kai. Yanzu duk ƙasashen da Amerika ya yake su, ISIS ne take mulki. ISIS kuma wannan wahabiyancin daga Amerika aka kirkiro ta. Yanzu ai shi wannan abin da yake magana a Donald Trump, in ya kawo yaki, ai ƙarshe zai ɗauki ƙasar ne ya ɗanka wa Boko Haram. Ai wannan shi ne buƙatar. A to na makwabtanmu ba yanzu haka ba ne? Ka shiga Sudan mana, yanzu ba shi ne ba ne ake yi? Ka je Libya mana, ba shi din ba ne? Ka tafi Iraq mana, ba shi ba ne? Ka je Syria, ba shi din ba ne? Ka je Afghanistan, ba shi din ba ne? To saboda haka ta'addanci ba zai kare a Nigeria ba muddin idan ba a yaki Wahabiyawa da 'yan Izala ba. Wallahi tallahi ba zai kare ba, wallahi ba zai kare ba. Wannan in kuna so da ba kwa so, wannan shine magana ta gaskiya. Gwamnati, duk taron da za ku hada, a hada a Kaduna, wai ana son haɗin kai, haɗin kai ba zai yiwu ba, saboda su suka raba kai. Ka gane ko? Ta'addanci ba zai kare ba in ba a zo an dawo tarbiyyan yaranmu ba. Da musulunci, wannan tarbiyyan da 'yan Izala suke ba tarbiyyan musulunci ba ne. Ba abin da ya hada musu tarbiyyar musulunci da wannan tarbiyya. Saboda haka wannan shine sako ta ƙarshe. A da Allah ya sa na je ni, to wannan saƙon shi zan bayar a filin taron. Amma ban je ba, yanzu na aika. Na sauke nauyi ko ban sauke ba? Wannan na sauke nauyi na. Saboda haka gwamnati ta sani, Afirka ta sani, zaman lafiyarmu shine dole wayan nan an yake su, an dawo tarbiyyarmu na shekara 50 da ya wuce. اللهم صل على سيدنا محمد شابا زكيا، اللهم صل على سيدنا محمد كحلا مرضيا، اللهم صل على سيدنا محمد منذ كان في المهد سبيا، اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.